وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya. A wannan yammaci na Asabar, yau muna 5 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1448, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 6 miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih na Abi al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasin mu na 270 a cikin wannan littafi. Kafin mu tafi hutun sallah, muna karatu a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya game da ayyuka na ƙwarai, wanne ne yafi soyuwa wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace: sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah. Na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani aiki ne Allah ya fi so, wani aiki ne ya fi soyuwa a wurin Allah. Qala: as-salatu ala waqtiha. Nabi ya ce sallah akan lokacinta. Thumma qala thumma ayyu? Sannan ya ce sai kuma wanne?
Alaibo wancan da ka haɗa mic ɗin nan ka raba shi yana fitar da da Malam ya motsa yana fitar da iska wurin suna haɗuwa.
Annabi ya ce thumma birrul walidaini, sai kuma bin iyaye. Qala thumma ayyu?
Na ka ɗora ɗaya
Sannan Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai kuma wanne? Qala, sai Annabi ya ce al-jihadu fi sabilillah, jihadi cikin tafarkin Allah.
A ka motsa za ga suna suke rikodin.
Qala, Abdullahi dan Mas'ud ya ce haddathani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya zantar da ni waɗannan abubuwa. Wala wistazattuhu, da na nemi ƙari a wajensa da zadani, da ya ƙara mu. Da na nemi ƙari da ya ƙara mu. Wani hadisi mun yi nisa a cikin sharhinsa. Imam al-Bukhari ya kawo shi a Kitabul Mawaqit ƙarƙashin babu fadlis salati li waqtiha, babu da yake magana akan falalar yin sallah a lokacinta, falalar yin sallah a lokacinta. Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ansa wa Abdullahi dan Mas'ud tambayarsa cewa ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki Allah ya fi so? Annabi ya bashi ansar cewa as-salatu li waqtiha ko as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta, wanda yake nuna cewa kiyaye lokacin sallah da yin ta a cikin lokacinta ba tare da jinkirta ta har lokacin ta fita ba yana daga cikin manyan ayyuka, yana daga cikin manyan ayyuka da Allah subhanahu wata'ala yake so. Mun zo gabar da yake cewa sannan na tambaye shi sai kuma me ya ce? Thumma birrul walidain, sai kuma bin iyaye. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci bin iyaye bayan ya ambaci haƙƙin Allah subhanahu wata'ala, shine yi masa yin sallah a lokacinta. Wannan haƙƙin Allah ne, sai kuma haƙƙin iyaye, wanda mun sani cewa Alƙur'ani yana zuwa ko ya zo da wannan a wuri daban-daban. Allah ya faɗi haƙƙinsa kuma ya faɗi haƙƙin iyaye. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana an ishkur li wa liwalidayka. Haka Allah subhanahu wata'ala yakan ambaci haƙƙin iyaye bayan haƙƙinsa don ya nuna maka girman haƙƙin iyaye, cewa haƙƙin iyaye yana da girma ƙwarai da gaske. To shine a nan shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bayan ya faɗi cewa sallah akan lokacinta shine abin da Allah ya fi so, Da aka tambaye shi sai kuma me, sai ya ce as-salatu ala abna birrul walidai, sai bin iyaye, wanda bin iyaye ɗin nan shine tsayawa da haƙoƙinsu, tsayawa da haƙoƙinsu da yi musu biyayya a cikin abin da bai saba wa Allah ba, da yi musu biyayya akan duk abin da ba saban Allah ba ne, sannan da ƙasƙantar da kai gare su. Babu wani makhluki da Allah subhanahu wata'ala ya ce ka yi tazalluli a gare shi sai iyaye. Wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, ka sassauta musu fuka-fukan ƙasƙanci, wato ka ƙasƙantar da kanka gabansu ta hanyar tausaya musu da taimaka musu. Saboda haka yana daga cikin biyayya ga iyaye tausaya musu da nema musu gafara da nema musu rahama idan sun mutu. Qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka riƙa addu'a Allah ya ji kansu kamar yadda suka yi maka tarbiya kana ƙaramin yaro. Sannan da duk sadar musu da dukkan wani alkhairi da kake ganin zaka iya. To wannan shine abin da zaka yi na godiya gare su. Sannan da aka tambaye shi sai bai kuma sai ya ce sai jihadi. A nan sai aka gabatar da haƙƙin iyaye akan jihadi fi sabilillah, tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jihadi fi sabilillah shine kololuwar musulunci, wa zirwatu sanamihi al-jihad fi sabilillah. Da ce kololuwar wato tozon musulunci shine al-jihad fi sabilillah. Amma kuma gashi an gabatar da haƙƙin iyaye a kansa, an gabatar da haƙƙin iyaye a kansa ba don wani abu ba, don a ƙara nuna maka girman sha'anin iyaye, don a ƙara nuna maka girman sha'anin iyaye, har Allah ya gabatar da shi akan jihadi, wanda jihadi kuma da shi ne musulunci yake ya tsayu. Ba don jihadi da annabi da sahabbai da suka yi ba da sauran bayin Allah, da musulunci bai tsaya bai kahu ba. Saboda da shi ne aka kafa musulunci. Amma duk da haka sai ya zanto jihadi yana bin iyaye yana gabansu. Shi yasa yana daga cikin abin da yake sharaɗi fi jihadin talab, ba jihadin dafi ba. Akwai jihadin kare kai, akwai jihadin kare kai wanda shi ne lokacin da kafirai ko makiya za su yi kan musulmi da yaƙi da niyyar su kashe su gama da su, da niyyar su karya su. To a nan dukkan wani wanda yake da ikon yaƙi wajibi ne ya yaƙi, wajibi ne ya fita domin ya bawa musulunci kariya, ya bawa al'umma kariya. A nan baya buƙatar sai wani ya bashi izini. Shi ne infiru khifafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Shi ne annabi ya ce wa idza stunfirtum fanfiru. Da zarar aka zaburar da ku cewa ku fito, ku fito, to irin wannan baya buƙatar izini. Amma idan jihadin talab ne, fita za a yi a tafi yaƙin, ba wai yaƙin ne ya zo ya same ku ba, to wannan sai da izinin iyaye. Idan iyaye ba su ba wa ɗansu izini ba, to sai ya tsaya ya musu biyayya. Shi yasa da wani ya zo yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, an rubuta ni cikin waɗanda za su tafi jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce iyayenka suna nan da rai? Ya ce iyayena suna nan da rai. Ya ce fa fihi ma fajahid, je ka yi jihadi tare da su, to je ka tsaya ka kula da su, ka kula da sha'aninsu, ka taimaka musu a rayuwarsu. To kaga duk da cewa jihadi yana da martaba mai girma, idan da kiyasi za a duba, idan da za a duba kiyasi na hankali na nazari, to za a iya cewa jihadi shine afdalul a'mal, ya fi sauran ayyuka duka waɗanda wasa'il ne ba gaya ba. Dukkan wani aiki wanda wasila ce ba gaya ba, to kana iya cewa jihadi yana gabansa. Domin ibadu iri biyu ne, ibadat ala qismain, akwai wanda take maqsudatun li zatiha, akwai cikin ibada wanda ita ana buƙatar ta da ita karan kanta, kamar ka ce sallah, Kamar ka ce azumi, wannan maqsudun ne li zatihi. Akwai kuma cikin ibada wanda shi wasila ce, wato wasila ce, tsani ne zuwa ga wani abu, ya zama ibada saboda wani abin da zai tabbatar a ciki, kamar zakka. Zakka an farlanta ta ne saboda a taimaka ma waɗanda suke masu buƙata a cikin al'ummar musulmi. Idan da za a waye gari duk al'ummar musulmi ba masu buƙata a gari, to kaga za a ɗauki zakkan ne zuwa wani wuri. Ya zanto duka kowa ya wadatu, to za a ɗauki zakkan ne zuwa wani wuri daban. Shi yasa wanda ba ya da shi bata zama wajibi a kansa ba. To a cikin ibadu waɗanda suke wasa'il ne ba gaya ba, ya kamata ya zama jihadi shine sama da kowanne, domin kowace wasila takan samu martaba ne idan aka dubi inda za ta tike, wato a ina ne wannan tsarin zai kai zuwa gare shi. In aka duba jihadi wani abu ne da aka farlanta domin yaɗa imani da Allah da yaɗa tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, da bawa shi kansa addinin da masu bin sa kariya. To kaga wannan shine gaya, shine gaya ta halittar ɗan adam, samu ya bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da ya haɗa wani da shi ba. To in ka dubi wannan sai kaga cewa a cikin dukkan ibadu waɗanda suke wasila ce ba gaya ba, to jihadi shine a gaba. Amma duk da haka gashi za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya fifita, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya fifita biyayyar iyaye akan shi kansa jihadi. Shi yasa Ibn Baziza Al-Maliki, sunan shi Abdulaziz ibn Abdurrahman ibn Ahmad Al-Qurashi, ya rasu shekarar hijira 662, yana daga cikin malaman mazhabar Malikiya. Yana da littafi sunan shi Matamihul Afham fi sharh kitab al-Ahkam na Abdul Haqq al-Ishbili. Abdul Haqq al-Ishbili malami ne daga cikin manyan malaman Malikiya, ya rubuta littattafai guda uku, ya tattara hadisan hukunce-hukunce, ya tattara hadisan hukunce-hukunce a cikinsu. Akwai al-ahkam al-kubra, akwai al-ahkam al-wusta, akwai al-ahkam as-sughra. To shi wannan Ibn Baziza sai ya yi sharhin al-ahkam as-sughra, ya sa masa suna Matamihul Afham fi sharhi kitab al-ahkam. Ba a samu littafin dukansa ba, amma abinda aka samu wani yanki ne daga cikin littafin kuma aka buga shi. An samu kitabul hajji da kitabul buyu da kitabul jihad, kitabul Hajj da kitabul buyu da kitabul jihad daga cikin shi wannan littafi an buga shi a mujalladi biyu ba da dadewa ba. To a cikin littafin yake cewa allazi yaqtadihi an-nazar, abin da tunani idan kawai zaka yi aiki da tunani ne, abin da yake hukuntawa shine a gabatar da jihadi ala jami'i a'malil badan, taqdimul jihadi ala jami'i a'malil badan, a gabatar jihadi akan dukkan ayyukan da gangar jiki take yi. Li'anna fiha bazlan nafs, domin a cikin jihadi mutum yana ba da rayuwarsa ne. Kaga babu wani aiki da kake yi da gangar jikinka da ake buƙatar ka ba da rayuwarka sai jihadi. Inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Saboda haka shi jihadi rai ake sadaukarwa gaba ɗaya. Saboda haka ne a nazari na hankali ya kamata ya zanto a cikin dukkan wasu ayyuka na ibada da ake yi da gangan jiki, jihadi ya zama shine na farko. Illa anna sabra, sai ce illa anna sabra ala al-muhafazati ala salawati, sai dai mutum ya yi haƙuri, ya jure, ya kiyaye yin sallah a lokutansu, wa adaiha fi awqatiha, yayi su a lokutansu, wal muhafazati ala birri walidaini, ya tsaya ya tsare biyayya ga iyaye, amrun lazimun mutakarrirun da'im. Shi wani al'amari ne Wanda yake tattare da mutum koyaushe, sannan yake maimaituwa, sannan dole ne yayi. Kaga ba kamar jihadi ba, wani abu ne wanda yake iya faruwa wato ba ko da yaushe ba. Wani ma sai gama rayuwarsa bai taɓa fita jihadi ba, wani ma bai san menene jihadin ba. Sau amma ita sallah, duk wani musulmi dole ne ya sallah, sannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba zai yi aini, sau biyar zai yi aini, kuma dole ne. Saboda haka kaga in ka kwatanta ta da jihadi akan wannan, zaka cewa ita wani abu ne. Haka da birrul walidai, shi ma biyayya ga iyaye wani abu ne wanda yake lazim tare da mutum a koyaushe, matuƙar yana tare da iyayensa, kai ko bayan sun mutu biyayyarsu tana nan a kansa, domin wajibi ne duk sanda ya tuna da su ya nema musu gafara, ya nema musu rahamar Allah subhanahu wata'ala, kuma ya ci gaba da yin abin da za su ci gaba da samun lada a sanadiyarsa. Saboda haka kaga ta wannan ɓangaren sallah da biyayya ga iyaye dole su gabaci sha'anin jihadi. La yasbiru ala muraqabati amri Allah fihi illa siddiqun. Babu wanda yake tsayawa ya riƙa sa Allah subhanahu wata'ala a zuciyarsa koyaushe akan waɗannan al'amura sai mutumin da yake siddiqi ne, yawan gaskata sha'anin Ubangiji. Shine ba zai yi wasa da sallah ba, zai kiyaye ta, ya kiyaye hukunce-hukuncenta, sannan ya kiyaye ta a cikin lokutanta, sannan ya kula da iyayensa in suna da rai, ya kula da haƙƙinsu tare da kulawa da nauye-nauyensu. Shi yasa aka gabatar da waɗannan abubuwa biyu akan jihadi fi sabilillah duk da girman sha'aninsa. Sannan Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce haddathani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwa uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya zantar da ni su, shi ne ya faɗa mini waɗannan. Abdullahi ɗan Mas'ud ya faɗi wannan dan ya ƙara maka tabbacin cewa daga bakin manzon Allah ya ji. Kada ka ɗauka wani ne ya je ya gaya masa, a'a, shi suka yi magana da Annabi baki da baki, ya tambaya kuma aka bashi ansa. Duk da cewa a farkon hadisin ya ne tambayar, shi ne kuma ya bani ansa, ba aike dai ba, tana yi wa wani ci ta yi aikawa yayi da aka bashi ansa ya ce ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kaza, domin zai yiwu ka aika ɗan aike da tambaya ya kawo maka ansar. Ya kula cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana buƙatar wato hutu, kamar ci gaba da tambayar akwai matsawa, ya cewa kamar ya ci gaba da tambayarsa akwai matsawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam buƙatar hutu. Ruwayar Muslim tana ƙarfafa wannan. Ruwayar Muslim yake cewa fama taraktu an astazidahu illa ir'a'an alaihi, fama taraktu an astazidahu illa ir'a'an alaihi. Ban ƙyale shi ba, ban nemi ya ƙara mun ba face sai dan tausaya masa. Wato kamar ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar a bashi ya huta, saboda haka shi ma sai ya dakata da tambayar, domin ci gaba da tambayar shi kuma Annabi ba zai shiru bai, ba zai bashi ansa ba. Duk sanda zai tambayar zai Annabi zai bashi ansa, Annabi zai ƙyale shi ba. Amma saboda sahabbai suna da hankali, shi kansa ya lura cewa bai kamata ya ta matsa masa ba, ya yi ta ɗaya, ya yi ta biyu, ya yi ta uku, ya bar shi kuma haka nan. To wannan shi ke bambanta maka sahabbai da mu. Yanzu mu nan musamman da harkar wayan nan, wayan nan, wayan nan a hannun mutane matasa, mutum zai rubuto tambaya ko ya yi voice tambaya, ka aje duk abin da kake yi, ka ɗauka ka ansa masa, kana gamawa sai ya kuma turo wata. Wato yanzu ka bar komai kawai kai ta ansa masa tambaya. Dan Allah malam ka a gaji, ga wata tambayar ma. Ka a gaji, ka san me nake yi? Ba gani na kake ba. Wani ma sai ya ce yana son cikakken bayani da hujjoji. Wani hadda hujjoji.
Kuma zai aiko maka ne ta text message, zai zauna ya rubuta, ba ma ta WhatsApp ba, wataƙila za ka iya ɗauka kai masa voice message. A'a, shi zai rubuto da kuma ya ce yana son ka ba shi cikakken hujjoji. Kaga ka zauna ka yi masa talifi kenan. To sahabbai suna mura'atin wannan. To wannan shine ƙarshen hadisin. Akwai fawaid da yawa a ƙarƙashin wannan hadisin. Daga cikin fawaid ɗin wannan hadisin, wato musulmi yana da kyau ya riƙa tambayar ayyuka masu falala, masu wato lada a gurin Allah subhanahu wataala, dan ya gabatar da su akan wanda ba su kai su lada ba. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ɗin nan yayi. السؤال عن أفضل الأعمال لمعرفة أهمها. Dan mutum ya san wanne ne yafi, saboda al'umru qasir, rayuwar takaitacciya ce, kuma kowa yana son ya cika littafin ayyukansa da manya-manyan ayyuka masu lada. To shi yasa sahabbai sukan tambayi wanne ne yafi lada domin su gabatar da shi. Sannan idan suna yi, su ci gaba da dagewa a kansa, wanda ba sa yi kuma su fara yi. Dole na cikin hikimar da ta sa Abdullahi dan Mas'ud yi wannan tambaya. Kuma yana nuna cewa a lokaci ɗaya ana iya yin tambayoyi daban-daban akan matsaloli daban-daban. Kamar yin tambaya akan matsaloli daban-daban a lokaci guda. Sannan hadisin yana nuna falalar girmama iyaye da kula da haƙƙinsu. Sannan hadisin yana nuna cewa a'malul birri ba'daha afdalu min ba'd. Ayyuka na alkhairi wasu sun fi wasu, dukkaninsu abin da Allah yake so ne, to amma a cikin abin da Allah yake so akwai abin da ya fi so. Sannan yana daga cikin fa'idar fawaidin wannan hadisi akwai arrifqu bil alim, tausaya wa malami, wa tawaqqufu an al-ikthari alayhi, da ainihin barin matsa masa da tambayoyi, khashiyata malalihi, dan kada ya kosa, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud a nan yayi. Wannan fa'ida ta biyar abin nan ya ambace ta Abu al-Abbas al-Qurtubi a cikin al-Mufhim, haka na Ibn Hajar shi ma ya kawo ta. Sannan fa'ida ta shida, yadda sahabbai suke girmama Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suke tausaya masa, ba sa yin abin da zai takura masa ko ya matsa masa. Sannan kuma har ila yau akwai shi kansa ɗabi'ar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ta yadda dukkan wanda ya zo da buƙata da wata tambaya, to Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan tsaya ya saurare shi ya kuma ba shi ansa daidai da tambayarsa. Duk wannan hadisin ya ƙunshi waɗannan fawaid, wanda yanzu za mu je hadisi na gaba. An Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu: ara'aytum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu fihi kulla yawmin khamsan, ma taqulu dhalika yubqi min daranihi? Qalu: la yubqi min daranihi shay'a. Qala: fadhalika mithlu as-salawat al-khams yamhu Allahu biha al-khataaya. An karbo daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ara'aytum, ku bani labari, law anna naharan bi babi ahadikum, da za a ce akwai wata korama a ƙofar gidan ɗayanku, yaghtasilu fihi kulla yawmin khamsan, yana wanka a cikin wannan ƙoramar sau biyar a kullum. Ma taqulu zalika yabqi min daranihi, me kake zaton wannan zai rage na daga dattin jikinsa? Me kake zaton wannan zai yi saura na daga dattin jikinsa? Qalu, sahabbai suka ce: la yabqi min daranihi shay'an, Ba zai bar komai da zai yi saura na dattin jikinsa ba. Qala, annabi ya ce, fa zalika mithlu salawat al-khams. To wannan kwatankwacin haka salloli biyar suke. Yamhu Allahu bihi al-khataya, Allah yana wato goge kurakurai da su. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a nan Kitabul Mawaqit a ƙarƙashin babu salawatul khams kaffara, babin da yake nuna cewa salloli biyar kaffara ne. Haka nan Imam Muslim ya fitar da shi shi ma a Kitabus Salah, babu fadl salawat al-khams, falalar salloli biyar. Haka nan Tirmidhi ya fitar da shi a Kitabus Salah, babu mathalu salawat al-khams, misalin salloli biyar. Haka nan Nasa'i a cikin Kitabus Salah, babu salawat al-khams. Haka nan al-Imam Ahmad da Darimi da Ibn Abi Shayba a cikin Kitabul Musannaf, da Abu Awana a cikin Mustakhraj ala Sahih Muslim. Haka nan Al-Bazzar a cikin littafinsa Al-Musnad, da Al-Tahawi a cikin Sharh Mushkil al-Athar, da Ibn Hibban a cikin sahihin littafinsa, da Al-Baghawi a cikin Sharh Sunnah. Haka nan da Al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kabir, da sauran malaman hadisi da yawa sun rawaito wannan hadisi. Abu Huraira yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin sahabbai ana zaune. Annabi yake cewa sahabbansa, ara'aytum, ara'aytum, ku bani labari, ay akhbiruni, ku bani labari, law anna nahran bi babi ahadikum, da a ce za a samu korama a ƙofar gidan ɗayanku, yaghtasilu fihi, yana wanka a cikin wannan ƙoramar, kulla yaumin, a kullun, khamsan, sau biyar. Da a ce akwai ƙorama a ƙofar ɗaya daga cikin, a ƙofar gidan ɗaya daga cikin, kullun zai wanka sau biyar a cikin wannan ƙorama. Ma taqulu zalika yubqi min darani, me kake zaton wannan wankan da yake yi zai yi bari ya yi saura na daga dattin jikinsa? Me kake zaton wannan wankan, zalika zalika littisal, wannan wankan da yake yi zai yi bar wani abu ya yi saura min daranihi, daga dattin jikinsa? Wannan tambaya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa sahabbai don ya jawo hankalinsu zuwa ga falalar salloli guda biyar. Amma sai tashbihin sallolin da wani abu al-mahsus, tashbih at-tashbih al-ma'nawi bil mahsus, abu ne da ba taba shi ake ba, ba jinsa ake ba, ba ganinsa ake ba, su ne waɗannan salloli biyar. Amma sai maka kwatance da wani abin da zaka iya gani, zaka iya tabawa, zaka iya jinsa, shine samuwar korama, samuwar korama a ƙofar gida. Ta ƙoramar nan kuma mutum yana yin wanka a cikinta, kuma kullum kullum rana sai ya yi sau biyar. Ya karkasa lokuta, ya yi a jima, bayan wani lokaci ya sake zuwa yi wanka cikin wannan ƙoramar. Kana zaton cewa wannan wankan da yake yi zai bar wani datti ko wata ƙazanta a jikinsa? Babu shakkar ansar da suka bayar ita ce ansa. Ma taqulu, haka ya zo a wasu nusakh na Sahih al-Bukhari, kuma nusakh mu'tamada, ma taqulu bi ifrad al-mukhatab. Amma a wasu ruwayoyi kama a cikin Mustakhraj na Abi Nu'aym da na al-Isma'ili da na al-Jawraqi ya zo da lafazin jam'i, ma taquluna bi sigatil jam'i. To ma taquluna anan al-qawlu bi ma'ana adh-dhann, me kuke zato, me kuke tsammani? Zalika yubqi min daranihi, zalika shi wannan wankan, zalika al-iktisal, wannan wankan da zai yi, me kuke zaton zai bari na dattin jikin shi wannan mutum mai yin wanka sau biyar? Yubqi min daranihi, ad-daran shine al-wasakh, shine datti da yake samun mutum. Aka amfani da addaran ana nufin ‘yan ƙuraje ƙanana da suke fitowa a jikin mutum, su ana kiransu addaran, amma ba shi ne makasudi a nan ba. A nan makasudi shi ne dattin jiki.
Sahabbai sai suka ce la yubqi min daranihi shay'an, dan su ƙarfafa ansar, ba su takaita akan cewa babu ba, sai suka sake maimaita maganar da ya musu, amma cikin sigar korewa. Babu wani abu da zai saura, ko babu wani abu da wannan wankan zai bari na datti a jikin wannan bawan Allah wanda zai wanka a ruwan nan sau biyar. Wannan mubalaga ce fil nafi, shi yasa ba su takaita akan babu ba, sai da suka sake maimaita maganarsa. Eh, tabbas in dai har za a samu irin wannan, to wannan mutum ba ta yadda za a yi a ce an ga ƙazanta a jikinsa, tunda dai har sau biyar zai riƙa wanka a kullum. Da suka yi haka sai annabi ya ce fa zalika mithlu salawatil khams. To wannan kwatankwacin salloli biyar kenan. Wannan ƙoramar a ƙofar gidan wannan bawan Allah da yake wanka sau biyar a kullum, to misalin salloli biyar da kuke yi a kullum kenan. Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin littafinsa Aridatul Ahwazi, ƙarƙashin wannan hadisin yake cewa wajhu tamthil anna al-mar'a kama yatadannasu bil aqzar al-mahsusati. Mutum kamar yadda yakan iya samun ƙazanta ko datti daga abubuwan da zai taɓa shi, da zanto ya samu datti ya ɗanfare jikinsa ko wata ƙazanta ta shafe shi, wal ardad al mushahadati fi badanihi wa thiyabihi, da dattin da za a riƙa gani a jikinsa ko a riƙa gani a jikin tufafinsa, fa yutahhiruhu al ma'u al kathir al 'azb idza wala isti'malahu. Amma idan yayi amfani da ruwa mai kyau, kuma yayi amfani da shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, zai tsarkake jikinsa, ya kawar da dukkan wannan dattin da ƙazantar da suke jikinsa. Wa wazaba ala al-iktisali bihi, ya nace wajen yin wanka da wannan ruwan, fa kadhalika tutahhiru as-salatu al-'abda an aqdar al-dhunubi. Haka nan bawa wanda yake haɗuwa da dattin zunubi, wancan datti da ruwa zai kawar, datti ne da ido zai gani, to amma akwai wani datti da ido baya ganin sa wanda yake tattare da bawa, su ne zunubai wanda suke cika masa zuciya, su sa zuciyarsa ta yi datti. To su ma haka suke tsabtata, su rabu da mutum yayin da ya kasance ya lizimci salloli biyar kamar yadda musulunci ya shirya masa. Shi ne ce faka zalika tutahhiru salatu al'abda an aqdari dhunubi hatta la tubqi lahu dhanban illa asqatathu wa kaffarathu. Haka nan ita ma sallah take tsarkake bawa daga ƙazantar zunubi, har ya zanto bata bar wani zunubi yayi saura tare da shi ba, face ta kawar da shi, ta tsarkake shi, ta kankare shi. A nan zunubai da ake nufi a nan ana nufin al-sagha'ir, ana nufin ƙananan zunubai, duk da cewa al-khataya tana iya ɗaukan duka manya da ƙanana, tana iya ɗaukan manya da ƙanana, to amma a nan ba manyan ake nufi ba, ƙananan ake nufi. Shi yasa Abul Hasan Ibn Battal a cikin sharhinsa na Sahih Bukhari yake cewa a hadisin Abu Huraira akwai bayanin cewa anna sagha'ir adh-dhunubi yaghfiruha bi muhafazatihi ala as-salawat. Allah yana gafartawa mutane, Allah yana gafartawa bayinsa ƙananan zunubai idan suka kula suka kiyaye sallah. Li'annahu shabbaha as-sagha'ira bid-darar, domin ya kwatanta ƙananan zunubai bid-darar da ainihin datti. Wad-darar ma lam yablugh mablagh al-jirah. Ad-darar ya ce shine wanda bai kai matakin rauni ba. To kaga a nan ya kamar ya fassara ad-daran da al-hubub as-sigar, ɗan ƙananan ƙuraje da suke fitowa, wanda kuma ba shi ake nufi ba. Shi yasa Ibn Hajar ya masa gyara, ya ce da shi wa huwa mabniyun ala anna al-murad bid-darar fi al-hadith al-hab. Yace ya gina maganarsa akan cewa ad-daran ana nufin waɗannan ƴan ƙananan ƙuraje. Da ya fahimci kamar ƙananan ƙuraje ake nufi, ya ce to kaga kenan ƙananan zunubai ake nufi. To shine Ibn Hajar ya ce a'a, addaran a nan ana nufin datti, ana nufin dattin da yake tattare da mutum, daudar da take jikinsa.
Li'annahu huwa alladhi yunasibuhu al-iktisal wa at-tanazzuf. Don maganar da ake ai maganar wanka ake. A wannan kurajen fuska ai ba ta hanyar wanka ake kawar da su ba, zai ka shafa musu magani ko ka sha magani. Amma a nan ana maganar wanka, to kaga abin da yafi dacewa da bagatun wanka shine datti ko kazanta. Kuma yake cewa hadisi ya zo karara daga Abu Sa'id al-Khudri wanda yake bayyana wannan hadisin da Al-Bazzar da At-Tabarani suka ruwaito da sanadin la ba'sa bihi ta hanyar Ata ibn Yasar, yake cewa ya ji Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu yana ba da hadisi cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ara'aita law anna rajulan, ka bani labari da a ce ga wani mutum lahu mu'tamalun, yana da wajen aiki, wa baina manzilihi wa mu'tamalihi khamsatu anhar, tsakanin wurin aikinsa, tsakanin gidansa da wajen aikinsa akwai ƙoramu guda biyar. Fa idan talaqa ila mu'tamalihi, duk sanda ya tafi wajen aikinsa, amila ma sha Allah, zai yi aiki abin da Allah ya rubuta masa, fa asabahu wasakhun, sai yayi datti, datti ya same shi, aw araqun, ko kuma gumi, falamma marra bi nahrin fa kullama marra bi nahrin iktasala bihi. To amma dawowarsa a hanyar zuwa gida, duk sanda ya wuce ta gaban wannan ƙoramin sai ya yi wanka a ƙoramar da ya wuce ta gabanta. To kana zaton cewa akwai abin da zai saura na dattin da ya kwaso a wajen aiki ko gumin da ya yi a wajen aiki zai yi saura a jikinsa? Babu abin da zai saura. To kaga ashe a nan ya nuna maka cewa ba ƙuraje ake nufi ba, ana nufin ainihin laifuffuka, ana nufin laifuffuka. Abu al-Abbas al-Qurtubi a cikin littafinsa al-Mufhim yake cewa wa zahiru hadha al-hadith, zahirin wannan hadisi, anna as-salawati bi infiradiha tastaqillu bi takfiri jami'i adh-dhunubi kaba'iriha wa sagha'iriha. In ka dubi zahirin hadisin, doran hadisin, sai ka ce kenan sallah za ta kankare wa mutum dukkan zunubansa manya da ƙanana. Zahirin hadisin abin da zai nuna kenan, dan ya ce wa kazalika as-salawatul khams yamhu Allahu biha al-khataaya. Da kamar haka ne salloli biyar Allah yake kankare zunubai da su. Sai ka ɗauka kenan yana kankare dukkanin zunubai manya da ƙanana. Al-Qurtubi ya ce wa laysa al-amru kadhalika, abun ba haka yake ba. Lishtiratihi fil hadith al-mutaqaddim, domin akwai hadisin da ya gabata ya nuna cewa sharadi ne sai mutum ya ƙaurace wa manya-manyan zunubai. Ya nuna sharaɗi ne idan sallah za ta kankare maka, to ba za ta kankare maka manya ba, sai ka ƙaurace musu. Fadalla zalika ala anna al-mukaffara bis salawati hiya jami'u as-sagha'ir insha Allah. Wanda ya nuna maka cewa abin da ake kankarewa yayin da mutum yayi sallah shine ana kankare masa ƙananan zunubansa ba manyan ba. Qurtubi yana ishara zuwa ga hadisin da Imam Muslim ya rawaito, hadisin Al-Ala an abihi an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu al-khams wal jum'atu ila al-jum'ah kaffaratun lima bainahunna ma lam tughsha al-kaba'ir. Haka lafazin yake a Sahihu Muslim, ya ce salloli biyar da juma'a zuwa wata juma'ar kaffaratun lima bainahunna, suna kankare laifukan da aka yi a tsakankaninsu, ma lam tughshal kaba'ir, matuƙar ba a aukawa laifuffuka manya ba, matuƙar ba a aukawa laifuffuka manya ba. To kaga a nan wannan hadisin da yake karantawa ya zo mutlaki ne, ya zo babu sharadi. Sai ka ɗauko wancan sai ka haɗa da wannan. To da dai maganar sallar ake, a can dai maganar sallah aka yi, a nan ma maganar sallah ake. To kuma abu guda ake magana har ila yau, ana maganar kankare zunubi. To can an ambaci sharaɗin, to nan da ba a ambace shi ba, to sai ka ɗauko wancan sai ka haɗa da wannan, to shi ne zai baka ma'ana mai kyau. Saboda haka ana nufin ana sallah idan mutum ya yi kafin zuwan sallah ta gaba, abubuwan da ya aikata na ƙananan zunubai a lokacin sai wannan sallar da ya sai ta kankare masa. Haka nan in yayi sallar gaba kafin ta gabanta, Sai Allah ya kankare masa abin da ya faru a tsakankanin waɗannan salloli biyu, haka har zuwa salloli biyar gaba ɗaya. Haka nan juma'a zuwa juma'a, haka nan Ramadan zuwa Ramadan. Allah ya ce mukaffiratun lima bainahunna idza tubibatil kaba'ir. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala a cikin Fathul Bari yake cewa hadha mathalun darabahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama. Wannan misali ne annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayar limahwi al-khataya bis salawat al-khams, da Allah yake kankare laifuffuka da waɗannan salloli biyar. Faja'ala مثل ذلك مثل من ببابه نهر يغتسل فيه كل يوم خمس مرار. Nabi ya sanya misalin wannan misalin mutumin da yake da korama a ƙofar gidansa da yake wanka sau biyar a kullum. Kama anna daranahu wa wasfahu yunqqa bidhalika hatta la yabqa minhu shay'un. To kamar yadda ka sani dattin jikinsa da daudar jikinsa za ta gushe da wannan wankan da yake yi har ya zanto babu wani abu da ya saura. Fa kadhalika as-salawatul khams, to haka nan sallolin nan biyar fi kulli yawmin a kullum tamhu adh-dhunuba wal khataaya hatta la yabqa minha shay'un. Suna kankare zunubai, suna goge zunubai da kurakurai har ya zanto babu wani abin da zai saura cikin su. To shi da Ibn Rajab yake cewa istadalla bidhalika ba'd man yaqulu, wasu daga cikin masu da'awar cewa inna salata tukaffiru as-kaba'ira was-sagha'ira, cewa sallah tana kankare dukkanin zunubai manya da ƙanana. Sun kafa hujja da wannan hadisin saboda a ciki ba a ce malam tushal kaba'ir ba. Sai suka ce to gashi an ce za ta gore kurakure ko za ta goge laifuffuka, saboda haka duka laifuffuka ne za a goge. To shine Ibn Rajab ya ce lakin al-jumhur al-qa'il lakin al-jumhur al-qa'iluna bi anna al-kaba'ir la yukaffiruha mujarrad as-salati bidun tauba. Sai dai yawan malamai waɗanda suke cewa dan mutum yayi sallah wannan ba zai kankare mishi babban laifinsa ba sai ya tuba. Shi babban laifi sallah kadai ba za ta kankare masa shi mutum yadda ya yi shi ba sai ya tuba. Suna cewa wannan umumin da ya zo a cikin wannan hadisi makhsus ne bil kaba'ir, khussa minhu al kaba'ir, banda manyan laifuffuka ake nufi. Saboda wancan hadisi na Abu Huraira da muka ambata, wannan hadisi da muke karanta na Abu Huraira ne, shi ma wancan da ya sanya kaidi shi ma na Abu Huraira ne, yana cikin Muslim wanda muka karanta as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza tunibat al-kaba'ir. Sannan a cikin Sahih Muslim akwai hadisin Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Annabi ya ce ma min imri'in muslimin, babu wani mutum musulmi, tahduruhu salatun maktuba.
Da Ibn Abi Shayba suka rawaito mawqufi, wato maganar shi yasa shi ma Salman al-Farisi, kamar da yake cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, Salman al-Farisi yake cewa hafizu ala hadhihi as-salawat al-khams, ku kiyaye waɗannan salloli guda biyar, fa innahunna kaffaratun li hadhihi al-jirah, suna kankare waɗannan laifuffuka, ma lam tusibil maqtala, matuƙar ba a bari waɗannan laifuffuka sun samu makasa ba, wato matuƙar ba a bari sun girmama ba har sun kai mutum ga halaka. Saboda haka ƙananan laifuffuka da mutum zai yi, ‘yan kalle-kallensa, duk Allah zai kankare masa da wannan sallolin. Ibn Abdul Barr, kallo kabira ce ko sagira? Ita sagira ma'al israr kabira ce. In kai sagira kuma ka doge a kanta, to tana zama kabira. Amma jifa jifa haka, wannan sagira ce. Wato ta maka daɗi fatawar. Barka ji, Allah saka da alheri. Ibn Abdul Barr a cikin littafinsa At-Tamhid, mujalladi na 4, shafi na 44 zuwa da 5, ya yi kaito ijma'i akan wannan, cewa sallah kadai ba za ta kankare maka kabira ba, babban laifuffuka. Ana maganar duka wani laifi da Allah subhanahu wataala ya faɗi narko a kansa, ko ya ce ga wani haddi za a yi ma wanda ya yi shi, ko ya yi wa wanda ya yi shi alkawarin azaba mai raɗaɗi, to wannan kabira ce. To sallah kaɗai ba za ta kankare ma mutum wannan laifin ba, sai ya tuba ya koma ga Allah ya nemi gafara. Saboda haka ana magana ƙananan laifuffuka. Shi ne yake cewa malamai sun yi ijma'i akan haka, cewa al-kaba'ir la tukaffaru bi mujarrad as-salawat, wa innama tukaffaru as-salawat ko tukaffiru as-salawat al-khams as-sagha'ir khassatan, suna kankare ƙananan zunubai ne kawai. To amma a cikin malamai akwai Abubakar ibn Abdul Aziz ibn Ja'far, wanda yana daga cikin Hanabila, shi ya tafi akan cewa ijtinabul kaba'iri shartun li takfir as-salawat as-sagha'ir. Shi ya ƙara ma tsanantawa cewa idan mutum yana da kabira ko yayi sallah, sallah ba za ta kankare sagiran ba, sai ya zanto ba ya da kabirar tare da shi gaba ɗaya. Idan har bai nisanci kaba'ir ba, to sallah ba za ta kankare masa saga'ir din ba. Ibn Atiyya ya hikaito wannan a cikin tafsirinsa, ƙarshen itajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, cikin suratul Nisa'i. Ce kuma suka ce wannan shine zahirin fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce majtunibatil kaba'ir, matuƙar an nisanci kaba'ir. To amma sahihiyar magana shine abin da yawancin malamai suka tafi a kansa, kuma shi kansa Ibn Atiyya wannan ya rinjayar cewa kuma ita ce maganar huzzaq, ƙwararrun malamai, cewa wannan ba sharaɗi ba ne. As-salawatu tukaffiru as-sagha'ir mutlaqan, suna kankare manya manya, suna kankare ƙananan zunubai amma banda manya. Ba wai ba sa kankare ƙananan ba sai ba manyan, a'a, ba za su dai taɓa manyan ba, amma ƙananan za su kankare. Sai dai ƙaramar da mutum ya doge a kanta, sagira ce, sai ya israri a kanta, ya doge a kanta, to ita wannan ta zama kabira. Saboda haka ita ma wannan sallah ba za ta kankare ta ba. A lokaci yayi, amma akwai sauran bayani game da wannan hadisin. Ina ganin insha Allah a karatunmu na gaba za mu karkare shi domin mu shiga hadisi na gaba. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Ubangiji ya yafe mana. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.